Yau a cikin wannan bidiyon za mu koya muku wato yadda za ku kare wayarku daga wasu application da suke kawo waya manyan damuwa. So jama'a, kana so ka kalla wato koya a taƙaice yadda za ka yi magance wannan matsalan, ka kalla wannan bidiyon wato zuwa ƙarshe. So idan har yau ne sabon ka zuwa wannan channel ɗin, kafin mu shiga mu fara wannan bidiyon, dan Allah akwai wata alama ta kalmar subscribe, dan Allah ka taimaka ka danna mana ita dan uwa, sai ka danna wannan kalmar ƙararrawar nan. To da haka da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. To jama'a, kamar da kuke gani, ga wanda bai da wani application ɗin, zamu je mu yanzu wato cikin Play Store, sai mu nuna mishi da ake ɗauko application ɗin. Kamar da kuke gani, za mu aje muku wannan link wannan application ɗin wato a description na farko, wato farkon bidiyo, kuma za mu aje muku shi wato a farkon comment, wato na farko, sai ku shiga ta comment na farko sai ku ɗauka. Kamar da kuke gani, wato sunan wannan application ana ce da suna wato anti-spy mobile. So yan uwa, kamar da kuke gani dai, gashi na nan wajen, kamar da kuke gani inda ake cewa wato anti-spy mobile free, sai ku zo ku yi clicking akan shi kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani, ni dai already na riga da na yi downloading din shi, yanzu har sun shiga update mas, yanzu sai dai yin update, amma ni yanzu bana buƙatar update saboda zama na takaitaccen bayani ne, saboda yanzu wani application ne wato ya kai tsawon shekara ɗaya yana amfani da shi, kuma gaskiya yana jin daɗin shi, domin akwai wasu application da suke takura waya na, yana taimaka min ina cire su. So kamar da kuke gani, za ku zo ku yi downloading din shi, za ku kalla, za ku iya zuwa ku kalla sabon tsarin da suka yi wato a wannan sabon update din da sauransu. So kamar da kuke gani dai jama'a, bancin kun ɗauko shi, sai ku zo, bari mu shiga mu nuna muku yanda tsarin shi yake. To kamar da kuke gani dai, gashi na nan wajen. To za ku zo ne, za mu zo ne mu yi clicking akan shi kamar haka. So bancin mun yi clicking akan shi, zai kawo mana wata fuska kamar haka. Kamar da kuke gani dai, yanzu nan wajen zai sa muku wato last scan da kuka yi, har din da wato ƙarshen scanning da kuka yi, da kun ga kamar da kuke gani da time duk ya faɗa. So kamar da kuke gani dai, nan wajen sun ci maka wannan all applications, wato duka applications ɗinka, warning kuma application da za su iya kawo wayarka wato damuwa. Me ake nufi da damuwar da ake nufi? Irin wanda zai na application ɗin baka amfani da shi amma zai na ja maka wato caji, zai na shan caji, ko kuma application ɗin da already baka amfani da shi amma duk lokacin da ka buɗe wato internet access ɗinka, wato ka buɗe datan ka, zai na sha maka wato data kuma ba tare da kana amfani da shi ba. Inda ake nufi kuma wato da wannan aka ce wannan abun nan spywares ɗin nan shine kuma application da an turo ma na hacking, kamar wayansu akwai za ku kamfanin da suke turo application, suke haɗa application wato na hacking, daga zaran kayi downloading in kana amfani da shi, za su na samun duk wani bayanan amfani da kake da wayarka, kuma ta nan ma za su iya samu su cutar da kai ta wani ɓangare, wato ta wani abu ne ya shafi irin wani harkan ka na social media ko wani abu. So kamar da kake gani, domin kare wayanka daga irin wani application din masu jan caji, ko kuma application wanda ake bibiyan ka da shi an turo ma, ko da GB WhatsApp ne, saboda GB WhatsApp gaskiya a yanzu dai yana da hatsari, saboda mutane da yawa suna samun matsala yanzu a kwanakin nan. So kamar da kuke gani, zamu zo mu danna inda aka ce wannan scan now ɗin nan, shine zai tabbatar mana wato da application din da muke buƙata mu cire su. So kamar da kuke gani, yana ce mun scanning package. So kamar da kuke gani dai, ga abin da yake faɗa: "There are no spyware apps found on your device," yake cewa. "However, there are 11 apps that has suspicious permission and can spy on your device." Wannan yana cewa ba wani application da ake bibiyan ka da shi wato akan wayarka a zaran yanzu, amma kuma akwai applications 11 wanda za su iya kawo wa wayarka wata matsala ta wani ɓangare, yake faɗa. To nufin shi kenan, in dai ina so zan iya zuwa in cire su. Yana ce maka a wani wajen ya ce "Uninstall those that are not familiar to you", wato zan cire su wani application guda 11 nan idan har ba na yi amfani da su kuma suna cikin list na application da suke kawo yana matsala, kuma already ba na amfani da su. To yanzu yana bani shawara, yana cewa wato in shiga in cire wani application inda har daman ba na amfani da shi kuma ya fito a list ɗin. To zan zo in yi clicking da aka ce wannan wato okay, kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani, ga application ya kawo mun. Kamar da kuke gani, ya ce suspicious applications, yana cewa wannan su ne suspicious application da suka fito. Kamar da kuke gani dai, ga list na applications da nake amfani da su, suna ce min wato ya kamata in cire su kenan. Akwai cikin su, kamar kuke gani, akwai su Facebook, su waye. To wannan su ne. Idan har kuma akwai application da baka amfani da su suka fita wannan list, zaka iya zuwa ka cire shi, ba amfanin ka barin shi a wayarka, saboda dama ba amfanin ka da shi kake ba, kuma gashi zai kama wayarka matsala. To.
Jama'a dai, wannan shine da application ɗin yake. Kuma idan har kana so ka uninstalling, kamar a misali a ce wannan, zaka zo ne kai clicking akan shi, zai kawo maka fuska kamar da kuke gani. Ga inda aka ce wani kalma ta nan, "This program is safe", zaka iya zuwa ka sa shi a wannan. Kuma zaka iya zuwa kai wani installing ba tare da ka taba ba. Kuma kana so ga wasu further information, zaka iya zuwa kai clicking da aka ce wannan "more info" nan, zai kawo maka duk wani bayan da kake buƙata wato kan application din. To kuma idan har bai tsadari da tsarin ka ba ka amfani da shi, zaka iya zuwa ka wato ka goge shi, babu abin da zai faru. Wannan don domin kawo kariya wayar ka ne. So kamar da kuke gani jama'a, za mu aje muku wannan link wannan application din, wato na Anti Spy Mobile Free ɗin nan, wato a kasan comment na farko. So jama'a, idan har yau ne sabon ka zuwa ga wannan channel din, baka taɓa mana subscribe ko ka saba kallon bidiyon mu, dan Allah ka taimaka ka danna mana wannan halaman kalmar subscribe nan, ka danna kararrawa. To haka da zarar mun daura bidiyo za a ringa sanar da kai, dan uwa. So jama'a, da wannan nake ce muku assalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyon mu na gaba. Mun gode.